Najeriya ta yi ta maza ta fita daga ƙangin bashin asusun lamuni na IMF da ake binta, inda gwamnatin shugaba Tinubu ta biya sama da dala biliyan 3 na bashin, amma a asusun na IMF har yanzu akwai sauran basussukan ƙetare da ake bin ƙasar. Najeriya dai na cikin jerin ƙasashe 190 na duniya da ke matsayin mamba a asusun ba da lamuni na duniya IMF. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa a farkon wannan shekara ta 2025, Najeriya ta biya bashin dala Amurka biliyan 3.4 na yaƙi da cutar corona da ta ciyo. Bashi ne dai da asusun IMF ya ba ƙasashen duniya cikin gaggawa domin tunkarar annobar corona da ta bulla a wuraren shekarar 2019. Reuters ya rawaito cewa duk da Najeriya ta kammala biyan wancan babban bashin, amma akwai waɗansu sauran kuɗaɗe da take biyan asusun na IMF kimanin dala miliyan 30 a duk shekara da ake kira da annual service charges. Najeriya da ta zama mamba a jerin ƙasashen da ka iya ciyo bashi a IMF a shekara ta 1961, ta ciyo bashi sau biyar a shekarun 1986 da 1989 da kuma 1991, sai shekarar 2000 da kuma shekarar 2020, kamar yadda sashen Turanci na gidan talabijin na Al Jazeera ya rawaito. An dai kafa asusun ba da lamuni na IMF a shekara ta 1944, sannan asusun na da hedikwata a birnin Washington DC na Amurka. Kristalina Georgieva ce manajar darakta asusun. Georgieva, 'yar asalin ƙasar Bulgaria da ke gabashin Turai, ta fara aikin shugabantar IMF a shekarar 2019. Daga cikin ƙasashen mambobin IMF akwai Amurka, China, Jamus, Faransa da Italy, sai Najeriya, Egypt, Ghana, Kenya, Ethiopia da Sudan. Kazalika akwai Saudiya da Qatar da Malaysia da Iran da Pakistan da Indonesia da kuma ƙasar Argentina. A shekarar 2025, bayanai daga shafin na IMF sun nuna cewa asusun na bin ƙasashe jimillar kuɗaɗe dala Amurka biliyan 117.8. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.